Kowane abu yana da lokaci. Akwai lokaci na yin tunani, akwai lokaci na yin ibada, akwai lokaci na neman abinci, akwai lokaci na badangarci wanda za ka rayu da iyalinka, a yi wari shi, a yi wasa, a yi dariya, a ci, a sha, a yi nishaɗi. Kowanne yana da nasa lokacin, ba a ce ku tafi jirum a abu guda ɗaya ba. To sai nuna masa alaihi salatu wassalamu wannan haka yake, sai da maimaita wannan kalmar sa'atan wa sa'atan so uku. Ta kowane abu yana da nasa lokacin, a shi ake. Saboda haka lokacin da kuke guri na mu lokacin haka ne. In kuka zo gidajenku kuma sai ku shiga cikin lamarin iyalinku, a buɗa musu, a yi hira da su, a yi abin nishaɗi yara haka. To duk haka ake yi. Annabi alaihi salamu kaga yana hira da iyalinsa alaihi salamu, har in suna ba shi labari zai dinga ma mamakin labarin, wanda mai ba da labarin zai ji daɗin ƙara buɗe cikinsa ita bayani. Yana yin haka da yara, yana ɗaukan Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu ma, yana ɗaukan Alhassan radiyallahu anhu, Alhussein radiyallahu anhu da Usamatu ibn Zaid radiyallahu anhu, ya ɗaura su a gadon baya, yana ɗaura su a wuya, musu dokin waya, ya dinga zagawa ko ya ce da su ina nan ku taho a guje, wanda ya riga zuwa. Duk wanda ya zo sai ya faɗa kan Annabi alaihi salamu, sai ya rungume shi, sai ya ɗauke shi, sai ya ajiye. To Annabi alaihi yana irin wannan. To da haka ana irin wannan da iyali, amma mutum ya je gida ko sallama ba zai ba, sai dai bugi kyaure ya gyaran murya, shike gidan ya zama kamar an aiko da manzon mutuwa, ba mai iya magana, ana kus kus kus. To ba daidai ba ne wannan. Ko ya ce koyaushe kawai zikiri za a yi ta yi, ana ta sallah, ana azumi, ana ta zikiri, babu wani abu da za a yi na sararawa. To mutum ya haka bai kyauta ba. Amma a tsari na musulunci akwai lokacin hutawa, akwai lokacin sararawa, akwai lokacin badangarci. Wani lokacin har waƙoƙi wanda ba hululu akan so a saurara a ji. Sai na Ali radiyallahu sukan sa su saurari waƙa wadda aka yi, wacce take mai sa nishaɗi, wacce za ta sa mutum kansa ya sake wayewa, sannan zuciya ta sarara. To duk ana iya irin wayannan. Saboda haka wannan yana magana ne kan iqtisadi fi da'ati, wajen tattali a wajen biyayyar Allah subhanahu ta'ala, kar mutum ya wuce gona da iri, a bi shi daki daki, a hankali a hankali.